Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Har yanzu dai ana zaman ɗarɗar kan batun zanga-zanga, masu shaguna kuma sun fara yin ƙaura.
Da gwamnati cewa ta duba Allah, ta duba Annabi, mutane suna cikin hali fa na matsi.
Gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta sassauta.
Wani matashi ya riga mu gidan gaskiya, ko a dalilin menene?
Mota ruwa ya faɗa baya su tsakar ruwa ya rasu.
Kazalika za a ji cewa yanzu haka an ƙara kama malaman bogi a daidai lokacin da suke cin amanar ɗalibai.
An kama su an kuma danƙa su ga hannun 'yan sanda, suna nan suna ta bincike a kansu.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
Ilimi, ilimi, maraba da ƙasaitacciyar makarantar Jiham International School.
Shin kun shirya samarwa da 'ya'yanku ingantaccen ilimin addini da na zamani tun daga tushe?
Jiham International School makaranta ɗaya tilo da take da fasihan malaman koyo da koyarwa a fannin Turanci, lissafi, Larabci tamkar a ƙasar Egypt da kuma ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta.
Jiham International School muna da fannin kimiyya da fasaha da kuma ilimin kiwon lafiya, baya da ilimin koyar da kasuwanci.
Muna da ƙwararrun malaman Islamiyya, wani abin sha'awa mun tanadi fannin 'yan tafis a ranakun Asabar da Lahadi.
Nu'ayyim da Mufida, ku tashi na hanzarta kai ku fara daga pre-nursery, nursery, primary school, junior secondary school da kuma senior secondary school.
Ku dai ku kasance a adireshin mu namba 4459 Ja'in Yamma, gidan Marigayi Lajin, lambar waya 08062682803. Jam International School, a ba alfaharin iyaye da 'ya'yansu.
To barkanmu. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar da shi a daidai wannan lokaci. Idan muka fara yaye labulen shirin namu da batun yadda al'umma suke ci gaba da zaman ɗarɗar da jiran abin da kaje ya zo kan fita zanga-zanga domin wai samun sauƙi daga mahukunta. Lamarin da ake ganin yana ƙoƙarin tsayar da komai na sha'anin kasuwanci da zirga-zirgar ababen hawa da kuma tsadar harkokin karatu. Yayin da shirin Duniya Rumfar Kara ya yi zagayen kuturin Kanawa zuwa wasu daga cikin manya da ƙananan kasuwanni, mun iske wasu shagunan ana saka jami'an tsaro, yayin da ƙananan 'yan kasuwa suke ƙoƙarin kawo hanyar da za su kiyaye dukiyoyinsu domin a gudu tare a tsira tare. Tuni dai rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suke ta gudanar da tarurruka da 'yan kasuwanni da nufin samar da tsaro a cikin yankuna daban-daban. To sai dai zanga-zangar da ake ƙoƙarin gabatar da ita a ƙasa baki ɗaya, har yanzu shugabanni da malamai suna kira ga matasa da sauran al'umma da saƙura da ita, su kalli batun samar da zaman lafiya tunda dai an fara samun sauƙi na wasu abubuwan more rayuwa.
Dan kasuwa dama kullum ina kula da dukiyarsa ya ga zai yi tsare ta. To duk wani abin da za mu yi da duk dabarar da za mu yi, mun yi ta domin mu ga cewa Allah ya kare mana wannan dukiyoyin. Muna addu'o'i iyakar iyawanmu. Idan an yi zanga-zanga lafiya ba za a taɓa dukiyar mutane ba, ai kowa mu zai iya yi saboda a nusar da gwamnati. Amma abin da yake na tashin hankali shine a kama dukiyar mutane, kuma mutum yana gani, yana ji, yana gani, a ce za a ɗaukar masa dukiya. To shine abin da muke roƙon cewa mu kanmu da matasanmu da wanda za su ga wannan zanga-zanga a yi haƙuri. Gaskiya babu wani mahaluki da zai ce ba a cikin tashin hankali, ba a cikin matsi. Mu yi haƙuri, mu sassauta, mu nuna fushinmu, amma kan mu taɓa dukiyar 'yan uwanmu, kan mu taɓa rayukan 'yan uwanmu. Gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta sassauta duk abin da zai yiwu a sassauta al'umma, a yi ƙoƙari a sassauta yadda mutane za su samu kwanciyar hankali da farin ciki.
'Yan ƙasa kuma ku tuna zanga-zanga bai cika zuwa da daɗi.
Magana ta zanga-zanga gyaran ƙasar mu ne akan gaba.
Alhaji Jamilu Yahaya Ibrahim shine sakatare na kasuwar Ƙofar Wambai kuma muƙaddashin shugabancin kasuwar. Ya ce tuni suka shirya bayar da kariya ga kasuwar idan har zanga-zangar ta tabbata.
Mun zauna da ma'aikatan tsaro waɗanda suka ba mu shawarwari bayan mun gaya musu irin wuraren da muke da fargaba a kai, kuma sun ba mu shawarwari akan ga abubuwan da za mu yi, ga abubuwan da za mu yi. Mu ma mun sanar da su irin tsare-tsaren da muka tanada, wanda da muka sanar da su sannan su ƙara mana wanda kuma za mu yi a kai. So daga ta wannan ɓangaren gaskiya ba mu da matsala, ba mu da fargaba insha Allah. Dukkanin wannan ƙofofin namu da suka zagaye mana, wanda muke da ƙofofi wanda suke manya, akwai ƙofofi da muke kiran su guda huɗu wanda muna kiran su H. Wannan ƙofofin tsari na kasuwa, idan aka samu irin wannan matsala ta dan wani abu da ya zo a cikin gari, mukan kulle su sai mu ɗan ƙaramar ƙofa, kowace ƙofa guda ɗaya da masu gadi, kowace ƙofa guda ɗaya da masu gadi. Ta nan za a shiga, ta nan za a fita. So da a nan ɓangaren gaskiya ba mu da damuwa, don mun tare masu gadi, duk wanda suke mana gadi na wannan wuraren za su zo da rana sai aikin, kuma za su zo da dare sai aiki. Al'umma ma da muke suke cikin kasuwa mun sanar da su cewa kowa ya fito kasuwa. Bayan ya fito kasuwa, mu ce da mace buɗe shago ba, amma lalle ya zo kasuwa. Domin ya zo kasuwa hankalinsa zai samu kwanciya, sannan kuma samu nutsuwa, kuma zai fahimci cewa a wani hali dukiyar sama take ciki.
Alhaji Jamilu ya ce duk halin da ake ciki a yi haƙuri, a yi addu'a domin ita ce mafita.
Duk duniya kowa ya san cewa Najeriya ta shiga wani yanayi na tsadar rayuwa, na yunwa da talauci. Abinci na gagarar mutum, kana da sana'a yi amma abinci a gare ka iya siya. So da abin da kake samu kuɗin bai isa ya biya buƙatar da ka sai abinci ba. Yau mai bi magidanci ne da mace ɗaya da 'ya'ya huɗu ko biyar, amma ya zo ya buga ya buga ba ma ke samu 1,500. 1,500 in ka buga in ka duba nawa ta yi. Iya abincin da zaka siya, iya abincin da zaka siya wanda ka yi break a gidanka, 1,500 za ta haɗiye su. Wannan halin da ake ciki gaskiya na cikin hali na ƙuncin rayuwa. Amma a ciki na farko dai addu'a ta ce mataki na biyu. Na biyu kuma a faɗakar da gwamnati cewa ta duba Allah, ta duba annabi, mutane suna cikin hali fa na matsi. In aka yi wannan, wallahi talaka bai da matsala da gwamnati, zai zauna da kowa lafiya. Ta fatan mu dai da al'umma, ko da wani abin ya tabbata to a ji tsoron Allah, a yi iya abin da ya dace, a yi a cikin lumana da kwanciyar hankali, kada a cutar da wani, kada a daki wani, ka a saru wani, ka a fasa wani dukiya, ka a ƙwace wani wani abu nashi. Wannan shine in an yi to Allah zai shiga lamarin.
Gwamnati ki azama ke taimaki al'umma don a samu sauƙi, sai da zaman lafiya za mu ci ribar komai cikin ƙasa ta.
Shi ba zaman lafiya mai yiwuwa sai akwai lafiya. Idan ku ba lafiya sai a gaba komai sai gami da kanwa.
A taimaka wa talaka ba sai da zanga-zanga ba, kar da biri ya san baka, an daina rayuwa da ka.
Hausa sun ce duk nisan kunya akwai ƙarshenta. A yayin da ake batun gudanar da tattaki da jerin gwano domin samun mafita bisa tsadar rayuwa da ake fuskanta. Yanzu haka dai a iya cewa magidanta su fara tsalle da murna biyo bayan labarin da shirin Duniya Rumfar Kara yayi na batun yadda magidanta suke kasa ciyar da iyalinsu da kuma yadda tsadar kayan abinci yake samun wajen zama. Hakan ya sa gwamnatin tarayya ta yi kwashe-kwashe a kan shinkafa domin samun afuwa ga magidanta. Yanzu dai rahoton ya bayyana cewa shugaba Tinubu ya ce a shigo da shinkafa a siyar da ita akan kuɗi naira 40,000 kowane buhu ɗaya, kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaida mana.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya alƙawalin cewa saboda wannan matsatsi da aka shiga, za a san yadda aka yi ana kawo wasu abubuwa da za su sa talaka ko kuma mai ƙaramin ƙarfi ya samu rangwamen rayuwa. Ci gaba da irin wannan yunkuri shine aka ce to ba wai kawai a ba da kyauta ba, ya kamata kuma a saida da rahusa. Shine gwamnati ta ba da shinkafan nan a jihohi, ana ta kaiwa, yanzu za a saida shi 40,000 40,000 kenan, kaga mai ƙaramin ƙarfi zai samu rangwame.
Ko akwai wani mataki da aka ɗauka a kan masu siyan shinkafar su ɓoye?
Wannan an ɗauki mataki ƙwarai da gaske, shi yasa ma ai kaga wasu wuraren ba a riga aka fara abin da ba, ana tantance matakan da aka ɗauka ne. Bai yiwuwa kawai ka zo kai tsaye ko kuma ka yi saboda faɗi ko kuma mutum guda ya zo ya kwashe shinkafar da ya kamata mutum 30 ko 20 su saya. Wa'anda suka fi kowa buƙatar shinkafar nan su ake son su saida ma, inda za suna da halin su saya. Saboda ai wannan abu an kawo ne saboda mai ƙaramin ƙarfi. Saboda haka gwamnati za ta ɗauki mataki ko kuma ta riga ta ɗauka na tabbatar da shinkafar nan bata shiga hannun ɓata gari ba. Eh to wannan ya danganta ga kowane lokaci ne za a ɗauka, ya danganta a ga yadda wannan ya karɓu da kuma yadda ya tafi. Ma'ana dai shine wanda dai bai da ƙarfi sosai ya samu ya kai ga wannan shinkafa ya saya ya ci. Kuma kamar yadda kace ina ne za a yi ba duk ƙasa, duk babu jihar Najeriya da ba za a sai da wannan shinkafa. Kuma shinkafar nan an riga an tanade Ta ba wai zuwa za a yi nema ba.
To ko shinkafar da aka bawa gwamnatoci ne su raba wa al'ummar su, wanda al'umma suke ta zaba idanu domin ganin an kawo ta?
A wannan wata ce aka samu wanda aka ba da na tara 20 20, wannan ya riga an ba da shi. Kowane gwamna ya riga ya anshi wannan duka, duk babu jihar da ba a kai trailer 20 na shinkafa ba. Hakkin su ne su ba mutane, a ba masu ƙaramin ƙarfi. Wannan za mu ba da sanarwa ga inda zaka je ka sayi shinkafar nan, kuma jami'an tsaro ana nan an sa ido kada wanda ya sai da shinkafar nan fiye da to farashin da aka sa, wato 40,000. Gwamnati ne ta sayi shinkafar ta za ta karya da ita, wato za a rage su ƙaramin ƙarfi wato farashi.
Sai yaushe za mu bar tata ta gani da ‘yan dabaru? Arewa na ta kuka kan bandar kudu akwai tsageru. ‘Ya'yan ƙasa suke yin wannan koma mai ya faru. Idan da laifukana, in kai ma da laifukanka. Idan da laifukan suwa, mu ma da laifukanmu.
To sai dai a gefe guda kuma mun ji ta bakin al'umma da aka yi wannan lamarin a kansu, yaya suke kallon abin da gwamnati ta yi na siyar da shinkafar a buhu ɗaya naira 40,000? Ga abin da suke shaidawa.
Sunana Hauwa Abdulrahman Alfa. Wani abun da gwamnati ta yi, ta yi daidai na rage kuɗin shinkafa da ta yi, amma ina ma za a ƙara rage kuɗin shinkafar ya koma 20,000 ko kuma 30 haka. Sannan shinkafar ta yawaita a gurin 'yan kasuwa yadda kowa zai samu ya siye.
Sunana Sagir Abdullahi Mai Bataliya Hotoro. A gaskiyar magana, mu a taƙaice wannan magana ta shinkafa da za a sayarwa talaka akan price na naira 40,000 ba shi ba ne ba a gaban talaka ba. A ina shinkafar take? A ina za a ganta? An yi ta a baya akan cewar za a bari akan naira wani farashi wanda bai kai haka ba. An ganta? To da aka ganta kuma da aka je siyan je ka an samu larurar da aka dinga samu ta hayaniya har da kisan rai a gurin. Wannan labarin da ya yaɗe kafafen yaɗa labarai da jaridu. To a yanzu mu abin da muka fi so shine kawai subsidy ɗin nan a tabbatar an mai da shi. Talaka zai ji daɗin rayuwarsa akan al'amuransa na yau da gobe, mu shiga mu fita. Amma maganar shinkafa a kawo a sauke tallafi, wannan ba shi ba ne a gaban talaka ba. Yawwa, mu mun fi son kawai a dawo da tallafi, a mai da farashin mai yayi ƙasa. Kowa zai iya zamantuwa wanda zai iya neman kuɗin sai tafi kasuwa ya je siya a doron kasuwa idan 'yan kasuwa sun karya ta, amma ba gwamnati ba. Gwamnati layinta ba na 'yan kasuwa ba ne.
To ai dama tuni aka ce da kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙasa. A makon da ya gabata ne muka kawo muku labarin wani matashi da yake sojan gona a makarantun kwaleji da jami'o'i, yana cewa shi malami ne yana cutar ɗalibai, har ma aka yi ram da shi kuma yana can gidan ajiya da gyaran hali domin cin gabza. Yanzu haka dai a iya cewar an ƙara kwatawa wai wacce ta haifi mace, domin kuwa wasu mutane ne aka kama su, su ma suna ambata cewa su lakcarori ne da suke ba da karatu a jami'ar Bayero. Har ma kuma suka bayyana cewa karo na biyu kenan suna zuwa jihar Kano shan tsamiyar biri, domin a baya sun yi a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano wato Foli. Hauwa Umar Tela tana da ci gaban wannan labari.
Wasu malaman jami'a na bogi sun shiga hannun jami'an tsaro a Jami'ar Bayero ta Kano, wato BUK. Dubun malaman jami'ar na bogi ta cika ne a yayin da suke tsaka da sayarwa ɗalibai 'yan ajin farko da littattafan karatu. Jami'ar Bayero na ɗaya daga cikin manyan makarantun da suke fuskantar matsalar malaman bogi da masu satar ababen hawa na ɗalibai. Jami'ar ta fitar da wata sanarwa da take bayyana cewa sun kama wasu mutane ne da suke cewa su malamai ne a jami'ar suna cutar da ɗalibai. Mr. David Iluwebe daga jihar Edo da Mr. Chike E. Ike daga jihar Delta su ne waɗanda aka kama bayan sun shiga ɗakin karatu a tsangayar karatun injiniyoyi, suka kuma gabatar da kansu a matsayin lakcarori, sannan daga bisani suka tallata wa ɗaliban littattafai guda huɗu. Lakcarorin ba su tsaya nan ba, sun bayyana wa ɗaliban cewa sayan littattafan wajibi ne kuma babu wanda zai ci jarrabawa sai wanda ya siya. Lamara Garba Azare ya ce barazanar ta tilasta wa ɗaliban sayan littattafan. Take-taken lakcarorin bogin ta sa jami'an tsaron jami'ar kama su.
Ɓadda kama suka yi, suka zo a matsayin su malamai ne, suka sami sabbin ɗalibai, suka shiga aji cewa ga littattafai nan za su sayar, na sayarwa ne, ɗalibai su saya. Sayar da littattafan, ɗalibai kuma suka ga cewa kai, waɗannan fa ba su yarda da su ba. To shine aka suka gaya wa malaman su da suka sani, aka zo aka duba, aka gaya wa Security shine suka kama su. Da an kama su an kuma danƙa su ga hannun 'yan sanda, suna nan suna ta bincike a kansu.
To an saba samun irin waɗannan mutane a makarantar ko kuma wannan shine karan farko?
A wannan shine karo na farko. Ai da yake hukumar makaranta tana ɗaukan matakai sosai na ganin cewa ɓata gari ba su samu dama sun wata a cikin makarantar ba. Duk wanda aka gan shi ana ɗan ba a yarda da shi ba, akan sanar da hukuma ko kuma jami'an tsaro na makaranta.
Na.
Kuma nan da nan sai su kama shi, in ba da laifi a sallame, in kuma an ga yayi wani abu a haɗa shi da 'yan sanda a ci gaba da amma dai wannan shine karo na farko.
Na. To a kwanakin baya ma an ɗan ji raɗe-raɗin cewar akwai waɗanda suke ɗan ɗaukar ababen hawa na ɗalibai, wanda a kwanaki ma an samu irin waɗancan mutane. Ka yanzu wane tsaro aka ƙara samarwa domin ganin an magance wannan matsala?
Ita hukumar makaranta tana sa ido sosai. Jami'an tsaro na makaranta wato security suna ta sa ido, kuma akwai 'yan sa ido na fararen kaya wanda ba za ka gane su ba sa cikin uniform. Duk wanda aka ga yana aka ga ba a yarda da shi ba, kuma ɗalibai ma ana wayar da kansu cewa duk wanda suka ga ba su aminta da shi ba sanar da hukuma, ta nan ake daƙile irin wannan munanan miyagun mutanen.
Bayan samun ƙorafi aka kama su, inda a halin yanzu ake tuhumar su da laifukan kutse, sojan gona, damfara da kuma cuta. Sun yi iƙirarin wallafa littattafan da suke sayarwa, kuma suna yin haka ne saboda rashin aiki.
To ai dama ɗan Hausa ya ce son zuciya aka ce ɓacinta. A dai batun na makarantun jami'o'in ƙasar nan da ake ganin ɗalibai za su iya samun kansu a cikin zaman kare a karofi, kana kuma su iya tsintar kansu a cikin ɗarɗar na karatunsu. Kan batun zanga-zangar da ake shirin gabatarwa a ƙasar nan, tuni ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta gargaɗi ɗalibai kan batun shiga harkokin zanga-zangar. Ministan ilimi dai shine ya shaida hakan tare da cewa hukumomin da ke kula da jami'o'i su sanya namujiya a loko da saƙo na jami'o'in da suke da su, da ba wa ɗalibai kariya da kuma samar da tsaro, kamar yadda Ibrahim Usman ya kasai reshen jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano ya shaida cewa.
Manufa ita ce ta kiyaye rayukan ɗalibai da farko, ɗalibai da ma'aikata da iyalansu da suke cikin kowane jami'o'i a ƙasar nan, da kuma kayayyaki na gwamnati da kuma na su ɗalibai da kuma na ma'aikata da dukkan al'ummar da suke cikin jami'a. Manufar sanarwar kenan.
To ko idan aka samu wani ɗalibi ko ɗaliba ta shiga zanga-zangar akwai wani matakin ladabtarwa a gare su, cewa yake.
Kowane ɗalibi ai balagagge ne, shawara ce ake ba su, ba wannan ya ce tilasta wani baligi cewa dole abin da baya so.
Wani malamin jami'a da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya shaida mahangarsa akan wannan batu.
Wannan abin ya zama kamar wani wasan kwaikwayo ko wasan yara. Daidai lokacin da ake fargar da gwamnati ta yi abin da ya kamata ga talakawa suna cikin yunwa da sauran damuwoyi, kisan kai can da nan, sai a ce kuma ga wani abu na tursasawa cewa su wane kasu yi kaza, su wane ma su ma 'yan ƙasa ne. Raɗaɗin da kowa yake ji su ma suna jin irinsa, kowa wannan abin ya shafe shi. Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba.
To da yake ana batun ɗalibai na makarantu da su yi wa Allah da annabi su tsaya tsam kada su shiga harkokin yi wa mahukunta tutsu, wani ɗalibi cewa yake.
Hauhawar farashi ko ta wani ɓangare. Saboda haka da yawa daga cikinmu ba su samun damar ma da sun ku zo makaranta. Wannan kuma sai ba mu damar faɗuwa wasu kwasa-kwasai. Ai ba a tsare mu tun safe har dare, mun samu cikakkiyar damar zama zanga-zanga, za mu fara tun makaranta. In ma har mun ga cewa wani abu zai faru da mu akan in ba mu zo makaranta ba, to za mu zo. Muna ba da goyon baya ga hukumar makaranta, amma dai ta tabbatar da cewa zanga-zanga ba ta hana mu.
To mu dai fatan mu Jalla Wahabu ya kawo zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya kuma matasa a yi hattara. Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, mimita 92.3 a zangon FM. Kuna iya sanar da mu kan irin labarurkan da yake faruwa a yankunan ku ta kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Mutum dattawa masu kishin ci gaban ƙasar Najeriya na ƙaramar hukumar Bichi na tunatar da 'yan uwa matasa 'yan ƙaramar hukumar Bichi da ma jihar Kano da faɗin Najeriya baki ɗaya da su guji tsoma kansu a cikin harkokin zanga-zanga.
Domin hakan na iya jawo asarar rayuka da dukiya.
Ko kuma a yi rigimar da za a iya farwa wanda bai ji ba bai gani ba.
Ko kuma hakan ya haifar da sace-sacen kayan al'umma.
A don haka yin zanga-zanga bai taɓa zama alkhairi ba, kuma ba zai zama alkhairi ba.
Abu mafi daidai shine mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
mu dukufa da addu'a, Domin ta nan ne kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala zai iya jin kukanmu.
Ya Allah, muna roƙonka.
Ka sa wa shugabanninmu tausayinmu da adalci a ransu.
Wannan saƙo ne
daga dattawan Bichi kuma masu fatan ci gaban ƙasar Najeriya.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
To barkanmu da dawowa. Masu salon magana suna cewa idan ajali ya yi kira, ko da ciwo ko babu, haka za a tafi. Wani matashi ne ya riga mu gidan gaskiya biyo bayan ruwan saman da aka yi kamar da bakin ƙwarya. Mahaifin wannan matashi ya shaida wa shirin Duniya Rumfar Kara cewa al'amarin ya yi matuƙar ɗaga masa hankali, kuma wannan al'amari ya sa zai ƙara taka tsantsan a duk lokacin da ake gabatar da ruwan sama domin samun tsira da kariya a gare shi.
A taƙaice dama yana ɗan lalura, kuma ya kasance kwanansa 3 da fita, muna neman sa mu sani mu san inda yake ba, sai ya kasance aka ajiya yake gaya mana ya yi wani ruwa ya faɗa ba ya su aka ruwa ya rasu.
Na me sunan shi?
Sunansa Ibrahim Sale.
Zai kai shekaru nawa?
Zai kai kamar shekara 40 ko da biyar hakan.
Mazaunin ina ne?
Fanisau, Fanisau. A an majana da su majiya. A cikin Murtala ne, wani rami ne da ruwa a ciki. A irin wani taɓin hankali ɗin shi ne.
To Allah ya ji kansa, iyaye kuma sai a ƙara kula da shige da ficen 'ya'ya musamman a wannan lokaci na damuna. Idan shirin namu ya je ga batutuwan da suka shafi kotuna, za a ji yadda kotun majistiri mai lamba 4 ƙarƙashin mai shari'a Rakiya Lami Sani da ta aike da wasu matasa. Matasan da suka haɗar da Barau Abdul Salam da Jibril Suleiman da Isa Abdulrahman. Ana da zargin su da laifin haɗa kai da shiga guri ba bisa ƙa'ida ba, har ma da yunƙurin kisan kai. Mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnatin jihar Kano, Barista Wahida Ismail, ta roƙi da aka karanta musu ƙunshin tuhumar da ake yi musu nan take, wanda Barau da Isa suka misalta wannan zargi. Jibril kuma ya amsa laifukansa, wanda ya ce ya aikata su. Sai dai kotun ta ɗage zaman sauraron ƙarar zuwa ranar 13 ga watan gobe domin ci gaba da shari'ar, tare da umarni da a kai su gidan gyaran hali da tarbiyya domin su zauna a can zuwa wannan rana, kana kuma su ci gabza har ma da alkubus da alalan gidan gyaran hali da tarbiyya. Sai dai shirin Duniya Rumfar Kara ya rawaito cewa waɗannan matasa da ake zargin su, al'amarin su ya faru ne a garin Binjir da ke yankin ƙaramar hukumar Kibiya, inda suka je gona domin farwa waɗannan mutane Haladu Nura, Musa Adamu, Aliyu Yakubu, Zakari Yahya da Sa'idu Ya'u, sai kuma Bashir Lawan. Har ma ake zargin waɗannan matasa sun karya wasu daga cikinsu da muka ambato sunayensu. Daidai tuna alƙali ya ce a fakai su gidan ajiya da gyaran hali zuwa wannan rana ta 13 ga wata domin su dawo a ɗora daga inda aka tsaya. To muna roƙon Jalla Wahabu ya kai mu wannan rana wanda kotun ta sanya domin ci gaba da wannan shari'a. Yanzu kuma za mu je ga wasu saƙonnin da kuma sauraro kukan aiko mana tare da Zainab Ibrahim Bagonji.
Alhaji Isa Jeris Fage cewa yake yana jin daɗin shirin Duniya Rumfar Kara. Allah ya taimaka. Salam, a taimaki mutanen gidan kurkuku bisa kuncin da suke ciki. Sako daga Nasiru Abdullahi. Gaskiya na tausaya mutanen gidan ajiya da gyaran hali. Sako daga Bilkisu Maman Hilal. Shirin Duniya Rumfar Kara yana da daɗi kuma yana kawo labarai masu amfani. Shawara ta shine a ƙara ƙoƙari muhasa rediyo. Sako daga Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Alƙalai a dinga tausaya wa waɗanda suka kawo ƙara. Sako daga Ummi Rimin Gado. Sakon Ado Doka Koki cewa yake Allah ya ƙara albarka. Za mu ƙarƙare da saƙon Rabi'u mai jarida Ƙofar Wambai, inda yake cewa Allah ya yi mana maganin abin da ya dame mu.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964.
Duniyar Karkara.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku, Mubarak Ibrahim Mandawari, Hauwa Umar Tela, Zubaida Abubakar Ahmad, Umaira Tijjani Abdulkadir, Binta Abba Ya Kasai, har ma da Hassan Abdu Mai Blouse, Sani Abdulrazak Jarma da na shirya kuma na gabatar, nake cewa Allah ya ji mu khairan. Na bar ku kalau, sai kun sake jina.